Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa cikin wannan darasin namu a inda za mu yi bayani akan interface na SQL Server. So kamar yadda muka sani, a bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan yadda za mu yi installation na SQL Server da kuma SQL Server Management Studio. So a wannan darasin za mu yi bayani akan interface na SQL Server. So kamar yadda na yi muku bayani a can baya, idan kuka zo a cikin applications naku, so za ku zo ku yi searching na SQL. SQL. Idan kuka yi searching na So idan kuka yi searching na SQL, za ku ga icon ɗin da zai fito maku, ga shi ne SQL Server Management Studio, wanda shi ne icon ɗin kamar yadda kuke gani. So abin da za mu yi shi ne za mu yi clicking a kan shi. Ina so in fara muku ne daga farko yadda za ku samu kyakkyawar fahimta akan yadda take. So idan muka yi opening ɗinta a haka zai fito, so zai yi loading domin ya buɗe mana. So yanzu wannan shine interface na SQL Server. So abin da za mu fara da shi shine za mu fara connecting na server. Idan muka yi connecting server, shine zai bamu damar za mu je mu ci gaba da aikinmu a cikin SQL Server. So kamar yadda kuke gani, automatically za ta yi tagging ɗin a wannan system ɗin taka, wannan computer ɗinka, server da take cikin wannan computer ɗin taka. Dama kamar yadda muka sani, SQL Server ɗin da muka yi downloading, SQL Express ce, ga ta nan kamar yadda muke gani. Wannan computer mu ne 7S da sauransu, desktop 7S EG da sauransu. So automatically abin da za mu yi, ba tare da mun yi wani abu ba, directly abin da za mu yi shine za mu danna connect. Idan muka danna connecting, za ku ga a nan side ɗin, a can baya babu wannan folders ɗin. But amma duba da yanzu mun yi connecting da server, which is compulsory initially. Okay, so basically it is compulsory. So yanzu mun yi connecting da server da muke da ita. So idan muka duba yanzu, za mu ga cewa ga interface ɗinmu entirely na SQL Server, ga yanda yake. So wannan folders idan muka duba, wannan ita ce server da muka yi connecting, ga ta a nan. So unlike before, kafin mai connecting ɗin, babu waɗannan icons ɗin, babu su kwata-kwata. So yanzu idan muka zo a databases, idan muka danna a databases, za mu ga cewa ga system databases. So dai ga database ɗinmu. A duba da cewa yanzu muna da database, wannan ita ce database ɗin da muke da su. Muna da Jaiz Computers, muna da JDA, muna da new database. Okay, so wannan database ne waɗanda na ƙirƙira da kaina. Okay, so kowace database tana da tables, wanda table ɗinta ya yi comprising na columns. Okay, so kar ku manta muna amfani ne da relational database, wanda usually tana zuwa ne in a tabular form which contains columns and rows. So bayan nan, idan muka duba a nan sama, za mu ga cewa muna da new project. So idan muna buƙatar mu ƙirƙiri new project, so za mu zo a nan sama, sai mu zo mu yi danna new project, ko kuma mu yi amfani da Control Shift da kuma N, wanda zai ba mu damar mu ƙirƙiri new project. Bayan haka nan kuma, idan muna buƙatar mu yi opening na wani file, so za mu iya shiga nan domin mu yi opening wannan file ɗin da muke da buƙata. Abu na gaba kuma muna da save. A nan bayan mun gama aikinmu, so za mu iya saving ɗin shi domin mu ƙara mu saving ɗin shi a kwamfutar mu ba tare da mun yi losing ɗin shi ba. Bayan haka nan kuma muna da save all. So za mu iya saving ɗin all ɗin aikinmu. So za mu iya saving ɗin aikinmu domin mu yi samu damar ajiye shi ga kwamfutar mu for future use. Bayan haka nan kuma muna da new query. Idan muna da buƙatar mu rubuta wani sabon query, so za mu iya amfani da new query. A nan ne za mu yi clicking domin ya ba mu damar za mu yi rubuta new query. So a taƙaice wannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu sani akan SQL Server. Sai mu haɗu a darasi na gaba domin mu ga yadda za mu fara ƙirƙirar database.